Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin sabon shirin nan namu na Ilimi Gishirin Rayuwar Ɗan Adam. Wannan shiri ne wanda zai rinka kawo muku abubuwan da suka shafi koyo da koyarwa. A yau tashar nan ta Kwankwasiya Reporters ta gayyato muku babban bako na musamman wanda yake kuma tsohon kwamishina na ilimi na jihar Kano. Baƙonmu, barka da zuwa.
Barka ka dai.
Yawwa, ko za ka iya gabatar mana da sunanka?
To, suna Tajuddin Gambo.
Ok, to muna maka barka da zuwa.
Ina na gode.
Ranka ya daɗe, ko za ka iya gaya mana matakan da ka taka na rayuwa?
To, assalamu alaikum. A takaice sai shi na fara a malam makaranta, wanda na yi karatu, na yi koyarwa a science college Dawakin Tofa. Malamin koyar da kimiyya, chemistry. A nan makaranta kuma na zama mataimakin principal na makarantar, kuma har na zama principal na makarantar. Daga nan sai aka bani shugabancin buɗe makarantar Commercial Airport Road. Na zama na buɗe ta, ni ne principal na farko da na buɗe ta. Bacin na shekara 4 a makarantar, sannan na koma KRD as director na, ba director ba, inspector na chemistry. A nan na zauna. Daga nan sai na bar KRD, aka kai ni Government College Birnin Kudu, nan na zama principal na makarantar, shi ma na shekara 4. Sannan na baro can na dawo Science Board, wato Science and Technical Board, inda na zama kamar assistant director. A nan na zauna har sai da zama shugaban Science Board ɗin, wato executive secretary na Science Board. Daga nan ne kuma aka dawo da ni Ministry of Education, inda na zama director planning na Ministry of Education. Ina nan na tafi, bacin na aka bani a nan na zama permanent secretary na Ministry of Education. Sannan kuma aka mai da ni Ministry of Health, ma'aikatar lafiya, nan ma permanent secretary. Daga nan zuwa mai girma Gwamna Kwankwaso ya dawo da ni Education again as permanent secretary. Lokacin da na ritaya as permanent secretary, sai mai girma gwamna ya bani wato special assistant ɗinsa, wato ya ba shawara akan ilimi nasa. Daga nan har na zama kwamishina na ilimi.
To, babban baƙonmu, za mu tattauna ne akan ilimi kyauta. Ilimi kyauta da ake bayarwa. To wai shin shi ilimi kyauta ɗin, me shi ilimi kyauta ɗin?
Wato mutane suna ta, waɗanda ba sa son ilimi kyauta, za ki ji suna ta faɗin abubuwa da yawa marasa daɗi, cewa wai a duniya kanta ba a ilimi kyauta. Dan abin da ita wannan gwamnati ta fara kenan, cewa a duniya gaba ɗaya ba inda ake ilimi kyauta. To eh, za ka ce haka ne, dan saboda ko me kankantar abin da iyaye za su bayar su tallafa, sai a ce ai ba kyauta ba ne. Amma menene muhimmi abin da yake hana yara zuwa makaranta? Menene abin da iyaye ba sa iya yi su don saboda su yaran su makaranta? Shine wannan kuɗin nan da ake biya na school fees. Da yawa sai ga waɗansu ba sa iya biya. In a secondary school kenan. In a gaba da secondary school ne, zai ga cewa ba sa iya biyan kuɗin registration na kamar ko university ko polytechnic. Iyaye ba za su iya biya ba, kuɗin yana da yawa. Ko da saboda ba 'ya'yansu kaɗan ne, ba suna da yawa, ba za su iya ɗaukan wannan nauyin ba. Wannan yana hana yara su je su yi karatu. To abin da gwamnati take son ta ɗauke kenan. Menene yake hana iyaye su tura 'ya'yansu makaranta? Kuɗin da ba sa iya biya shi aka ɗauke. Amma ba shakka ai iyaye za su biya kuɗin yaro ya biya in makarantar da nisa, ya biya kuɗin tasi ya je, ko a bashi kuɗin abinci ya je ya ci. To abin da ake ɗaukewa wanda iyaye ba sa biya shine ake nufi da ilimi kyauta. So yanzu bari na baki misali. Yanzu lokacin da mai girma Sanata Kwankwaso ya hau mulki, yaran da muke da su a makarantun primary da secondary school duka duka ba su 800,000. Da yawa yara ba sa zuwa makaranta saboda matsalar school fees. Aka gano cewa lalle idan ana son yaran nan su yi ilimi, Kowa ya zo, to sai an ɗauke wannan nauyin. Ran da aka naɗa ni kwamishina, aka rantsar da ni as kwamishina, ranar nan ko gida ban je ba, mai girma gwamna a sannan ya tura ni muka tafi Imo State, mu je mu ga ya ake aiwatar da ilimi kyauta. To a sannan su tun sun fara ma, kaga wannan gwamnati da suka zo sai suka yi ba inda ake ilimi kyauta. To mun je ma mu gano mu koyo a wani guri.
Muke su can ɓangaren
Sun fara, shi Imo din ya fara. Sannan muka je muka yadda suke, muka wajen sati 2 da inda kwamishina na higher education, muka wajen kwana 10 muna ya bincike, mu je mu ga abin da muka je muka dawo muka ba da report cewa ga yadda suke, ga yadda suke.
To ya shi gwamnatin ku na Kwankwasiya ko da ya gudanar da shi ba da
Wato da muka zo muka ba da report, da akwai abin da suke mu muka ga cewa bai dace mu yi ba. Da ɗaya tukuna sai aka ce mana ko mu je mu koma ministries ɗinmu, mu je mu ga yaya nawa iyaye suke biya wanda yake hana zuwa mai yara zuwa makaranta. Ni na je muka samu report cewa iyaye suna biyan school fees a term, a zangon karatu kenan, miliyan 150 yake suke biya a duk zango. Kin ga a shekara kenan miliyan 450 kenan suke biya. Shi kuma na higher education, shi kuma je ya nemo nawa yara suke biyan kuɗin registration a higher education, both wanda suke cikin makarantunmu na gwamnati da kuma wanda suke makarantu na federal government da suke outside Kano. Shi ma ya kawo kusan close to wajen kamar biliyan 1. To kin ga wato a ce kusan wato biliyan 1.5 kenan iyaye suke biya ga hukumomin makarantu don yaran su yi karatu. Kuma a wannan shekarar wato abin da gwamnati ta yi, wato budgeting na state gaba ɗaya shine biliyan 110 aka yi budget na Kano State a sannan. Sai mai girma gwamna a sannan, Sanata Kwankwaso, zai ce in dai dan saboda wato biliyan 1.5 ne yake hana 'ya'yanmu zuwa makaranta, gwamnati za ta biya. So duk zangon karatu sai a ba mu miliyan 150 mu je mu raba duk makarantu da shi, za su yi chalk, su sai kayan aiki, duk abin da za su yi. Su kuma na higher education, su kuma aka ce su kawo bukatunsu na kowane makaranta a biya. Aka dinga sakin kuɗin haka aka dinga yi. Haka muka shekara 1.5 ana ba da ilimi kyauta. Kafin shekara ɗaya da kafin ya bar mulki, sai da yaran masu gama daga firamare zuwa sakandare suka zama miliyan 3. Miliyan 3 daga ƙasa da miliyan 1. Mun sami yara kusan miliyan 3 suna yin karatu yanzu, saboda sun ga ana ba sai sun biya kuɗi ba. Aka dinga turo. Wannan shekarar cikin Oktoba ne muka je abin da saboda aka January aka fara. Sannan already an ɗauki yara yan aji yan JS1 da an ɗauke su. Sai iyaye suka dinga turo yara. Mu kuma sannan mun gama admission, na je na tambayi gwamnati, to gashi fa mun gama, amma saboda wannan free education iyaye suna mu karɓa, suna turo mutane. Suka ce mu karɓa, muka dinga karɓa yara. To saboda free education da abinci da ake biya kyauta da riguna da ake wa na uniform na yara, makarantun suka dinga cika. Saboda haka kin ga dole sai an zo an fara ƙarin azuzuwa. Sai da aka dinga azuzuwa wajen 30,000 aka dinga gigginawa. Sannan aka dinga ɗaukar malamai, muka dinga rage cinkoso a cikin aji, wanda kafin mu tafi sai da aji zuwa makarantunmu 80% sai da kuma yara 60 60. Su kuma ya fara tafiya daidai, aka fara abin nan. To shine ilimin kyauta. Amma dama primary school dama kyauta ne ai. Ƙa'ida ce ta gwamnatin tarayya, ita ke ba da kuɗi kuma a ɗiban daga kuɗin lokacin gama na abin nan, kyauta ne ake bayarwa. Amma mu a sannan gwamnatinmu tana ciyarwa, kuma tana ba da uniform kyauta, kuma ana ba da kayan aiki. Dan har muka tafi har yanzu ina gaya miki da akwai makarantun da muna sauran kayan aikin da ka saya.
To ranka ya daɗe, ya kake ganin ilimi kyauta a wannan gwamnatin da ke tafiya yanzu?
Ta ai ba su fara ba. Su da Suka ce ba a yi a duniya, ba taɓa yi ba, za a iya yi ba.
Ba su fara ba.
Ai ba za a yi ba, ba a yi. Kuma tare da su muka zauna, kowa ya ga yadda aka yi. Mu ba ma wannan ba ma, ba ma ana ba da kyauta ba, even ana tura yara Su tafi ƙasashen waje ma su zo su je su yi karatu.
A wancan gwamnati.
A wani watan a ba su kuɗi, a ba yara kuɗi. Farkon ma da aka fara ba yara kuɗi ga baki ɗaya, in duk wanda aka tura shi ƙasar waje aka biya kuɗin ga baki ɗaya, yara da akwai yaran suka dawo da kuɗin, suka zo suka fara business. Da haka aka daina ba da wannan kuɗin haka. So wato sun faɗa cewa za su yi, har ma sun ba da announcement cewa an daina karɓar kuɗin a, amma me yake faruwa a makarantun? In ce kika tambayi principals ɗin, eh to shikenan, an ce kar su matsa musu karɓa, amma kuma ba a ba makarantun kuɗin da za su je su yi aikin. Wani makarantun kika je sai ki tarar cewa chalk ma babu, sai ta ƙarƙashin ƙasa suke tambayar iyaye su ba a zo a yi abin nan. In za ka yi ilimi kyauta, ba zancen yaudara a ciki. Abin da ake so shine ka ɗauke wa nauyin da yake kan iyaye wanda ba zai sa ba za su iya saka 'ya'yansu makaranta ba, kuma ka tabbata cewa nauyin da ka ɗauke ka je ka biya makarantu sun je suna tafi da aikinsu na karatu. Ba amfani ka ba da ilimi kyauta bacin baka ba da kayan aiki. Me ke mai amfanin su kenan? Ba karatu. In ba karatu, to gara ka bar yaran su ma zauna a gidansu kan masu ji. Saboda yanzu tsare-tsaren da muka fara gani, yara wajen jarabawa ba a cin jarabawa sosai, saboda na ɗaya akwai buƙatar malamai da yawa ba a ɗauka ba. Ko kafin mu tafi a sanar mai gida sanata ya fara cewa mu fara shirin ɗaukan next batch ɗaukan malamai. Sai da muka ɗauki malamai 11,000 a lokacin shi, teachers, saboda ƙare-ƙaren azuwan da aka dinga yi. Kuma sannan an ce mu fara ma shirye next batch saboda ana buƙatar su. Amma tun da muka tafi sai yanzu ne fa aka ce za a ɗauki yara ko 3,000 ne za a ɗauka malamai su koyar. Tun da me ake kenan? Saboda kenan ka samu yanzu da akwai ajin da muka samu, mun ga na gani a cikin bidiyo wa wata maka primary school, ya malami na cewa ku nawa ne a cikin aji? Yara suka ce mu 400.
A aji guda.
A cikin aji da ta zai wani karatu za a yi? Dole in yaro ma ya faɗi jaraba ka tambaye, in ya ci jaraba ka tambaye ya kaka jaraba, bai kamata ya ci jaraba. Aji da yara 160, 200, 400, ta yaya malami zai je ya jawo ya ɗauko assignment da zai ba yaro ya je ya maki, ko ba ajin da yake da shi ba kenan? Wato bai kamata mu yaudari kanmu ba. ‘Ya'yan nan namu ne. In ɗana yana kwata kwata ta abin nan mai zaman kanta, ko na tura shi ƙasar waje, ‘ya'yan talaka in ba su yi wannan bala'i ne. Duk wannan abin da muke ciki kake samun matsala, yara ne da ba ba su ilimi da ya kamata ya canca su, ba ba su aiki ba, suka zama problem a ƙasa, a cikin suke shaye-shaye. Kuma ba ƙaramin abin da ba ne. Allah zai tambayi duk wanda aka ba shugabanci bai ba da ilimin da ya kamata ba, yara suka fito suka zama abin da suka zama, ba shakka sai Allah ya tambaye shi. So bai kamata a yaudari mutane ba. In za a iya, ko ba ma ba za a iya ba ne, za a iya yi. Lokacin da shi wannan gwamnati suka zo suka ce su ba za su iya ba da ilimi kyauta ba, a wannan shekarar bajet da aka yi, kasafin kuɗi na Kano State, biliyan 172 suka yi, biliyan 172. Mu lokacin da muka yi abin nan ilimi kyauta, biliyan 110 ne, amma ba za su fito da biliyan 2 su ba yara su je karatu ba. To in baka ba yara ilimi ba, community in baka ba su ilimi, za ka ba su?